Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'atul muslimin. Wannan shine majalisi na 32 na karatun littafin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, wato tattali kayan ado da aka tanada wa mai haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirin, da kuma ajiya zakhira, an gane ko, na masu godiya. Allahumma ja'alna sabirina shakirin ta'iin munibin mukhlisin muttaqin. Iqra.
Bismillahir rahmanir rahim. Muna cewa amma sabr mahzur.
Madalla, in ba a manta ba gabar da ta wuce muna kan ya mana bayanin haƙuri ya kasu gida biyar bisa la'akari da ratayuwar haƙuri da al'ahkamu taklifiyar khamsa. Al'ahkamu taklifiya wajibi, mandubi, haram ko kace mahzuri, sai mai ko makruhi ko sai mubah. To haƙuri zaka iya sassauki haƙuri a waɗannan matakai biyar. Ko dai haƙuri wajibi ne, wannan ina bitan abin da ya wuce ne. Haƙuri wajibi ya ce kashi uku ne. Wajibi ne ka yi da'a, wajibi ne ka bar haram, wajibi ne ka haƙura da ƙaddaran Ubangiji. Haƙuri wajibi kenan. Na biyu, haƙuri wanda yake ba wajibi ba ne, makaruhi, ka haƙura ka bar shi kawai misali, kaga bai kai wancan muhimmanci ba, yau mandubi ne. Sannan da haƙuri kan yin mustahabbi, ba wajibi ba ne, azumin nafilfili misali, da haƙuri kan wanda ya maka masa, in so samu ne ka yafe, an gane wannan haƙuri mustahabbi kenan. Sai je ga haƙuri kuma wanda yake shi haramun ne, haƙuri ne amma an haramta shi, an gane, kamar mutum ce shi ya haƙura ga barin cin abinci sai ya mutu, yajin cin abinci, wannan baya cikin ɗabi'ar musulmi. Ai rashin cin abincin ai haƙuri ya ai, to wannan haƙurin babu lada sai zunubi. Haka kuma misali mutum larura ta koro shi babu abinci sai ya mushe, ya ce shi ba zai ci mushen ba, an gane, shi ya haƙura ba zai ci mushe ba tunda Allah ya haramta. Ai Allah da ya haramta shi halatta maka yanzu misali, ko ce ba zai ci jini ba ko naman alade, a'udhu billah, illa ruwa ta koro mutum shi kenan. To ina jin nan muka tsaya ko? Yawwa, waɗannan abubuwa in ya ji tsoron in bai ci ba zai mutu, ya ce ya haƙuri, wannan haƙurin Allah bai da shi ba, haramun ne. Qala Tawus.
Qala Tawus wa ba'dahu al-Imam Ahmad. Man ittara ila akli al-maytati wad-dami falam ya'kul famata dakhala an-nar.
Ga magana ta zo. Tawus ibn Kaisan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai ne. Har suna kiran sultanul ulama a nashi zamanin. Kamar Izz bin Abdussalam ne, shi ma ana masa wannan kira. Shi ma Tawus yana da wannan kirari. Mutum ne taqi, yani zahidi, balagha al-ghaya fi ma huwa alai. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Tawus ibn Kaisan yayi wata magana. Sai ce wa ba'adahu, bayan shi Imam Ahmad, ai bayan shi ya zo ai. Imam Ahmad ya maimaita ita wannan magana. La'alla Ahmad daga nan ya ɗauko, ko kuma la shi mai Ahmad ya da wannan ilimin akan haka, cewa man tarra ko man turra, duk wanda ya tilastu, ko ba haka ba, ila aklil maita, wanda tilas ta sa shi dole ya ci mushe, waddam, da cin jini, falam ya'kul. Idan ka ce cin jini, ci ne ko sha? Ci. Ai madalla, ai ta muna kiransa tananawa. Sai a tanana jini ya kankame ya daskare, suna yanko shi suna dangalawa inda ka san hanta. To haramun ne. Dama ai mutum ba zai ɗibi jini haka ya sha haka misali ba. To cin jini haramun ne. To amma suka ce duk wanda tilas ta sa sai ya ci mushi, ta sa sai ya ci jinin, falam yakul, kuma bai ci ba ya ƙi, famata, ya mutu a dalilin yunwa, to da khalan nar, dan wuta ne. Tawus ya faɗa, Imam Ahmad ya faɗa, Ibn al-Qayyim ya yi endorsing, ya tabbatar tunda ya hakaito muqirran kenan. Shi ke nuna maka wato hadari da illar shi irin wannan haƙurin, abin da ake so a faɗa kenan. Kenan kaga mun samu haƙuri iri na uku ko? Yawwa, na'am.
Fa in qil fama taquluna fi as-sabr 'an al-mas'alati fi hadhihi al-hal? Qil ikhtalafa fi hukmihi hal huwa haramun am mubah ala qawlayn huma li ashabi Ahmad wa zahiru nafsihi anna as-sabra
Wa zahiru nassihima.
نعم، نسي زاد إفرادي.
To na'am.
وظاهر نصه أن الصبر عن المسألة جائز، فإن قيل له: إذا خاف إن لم يسأل أن يموت، فقال: لا يموت، يأتيه الله برزقه.
Na'am. Wane mutum?
أو كما قال.
To, afwan, sai yake ce to shikenan mun ji, bari mu yi tambaya a wannan hali na larura. Inda wani zai ce fama taqulun, to malamai ku ba mu fatawa, me za ku ce fi sabri anil mas'ala fi hadhihi al-hal? Al-hal a Arabiya kan zo muzakkari mu'annathi. Akan ce hadhihi al-hal, akan ce hadha al-hal, yajuzu at-tadhkir wa at-ta'nith. Me mutum zai ce game da haƙuri a irin wannan lokaci? Haƙuri gaban roƙon mutane shine mas'ala ai. Ya samu kansa cikin hali na ittirar, a yas'alun nas, wani bani kaza, ina roƙo ka bani kaza. Saboda magabata sun ɗauki roƙo abu ne mai tsananin gaske. Ko da dai mu a zamanin yau muna sakaci da haka din. Allah ka gyara halin mu ya Allah. An gane? To me za ka ce game da matsalar roƙo ga dai halin da yake ciki? Yau ne za ka sami mutum hannun shi kalau, sai ya makala hannun ya nuna shi miskini ne a bashi. Roƙon ya zama kamar sana'a. 'Ya'yan musulmi da sunan bara an mai da su miskinai ƙarfi da yaji. Bara bara ta shiga jika. Ka ga mutum matashi da ƙarfin shi zai zo bakin titi. Na taba ganin wani a zahirinsa mai lafiya, yana dan annabi za ka ba ne annabi yana kamar yana rawa, kuma sannan bara yake misali. Hatta kai jallin da mutane mu akwai waɗanda ake ɗauke su mabarata guragu su je Makka su yi bara, da waɗanda suka tura su abin da ka samu na riyal ka zo mu kasa. To wannan yana daga cikin abin da gaskiya ya jefa wa gaskiya Bahaushe kaskanci da wulakanci. Mu da muka zauna a kudu, sai ka ga arne idan ya ga Bahaushe na bara, sai ya bashi, sai kalle ka. "This no be your brother? Na your brother? Make I give am." Ma'ana ga ɗan uwanka nan na bashi. Bana ayya ne safa'a mari ne a fuskarka. Roƙo. An gane? To yanzu sai ka iske yaran musulmi sun zo suna bara, ka ga yara wajen guda 20 sun yi layi. Tafiya da albarkar annabi, maula maula. Sai su taso da zuciya matacciya akan wannan roƙon. To roƙon nan iri-iri ne fa. Za ka je ka aje mota a otel, baka ce a wanke ba, baka sa ba. Sai a wanke maka tatas. Kai baka ce ba. Ai roƙo ne a fakaice.
An ka fito ma ana suna cewa ba.
To na sa ka ne? Na sa ka? Ko ka iske kana tafiya a kan titi, go slow ya riƙe ku, sai ga waɗannan yara da ruwan Omo a cikin goran roba ana fesa maka fya. Ƙila kai ba maka so ba ni don nau'in roƙo ne. Saboda haka shi roƙo ɗin nan da kake gani yana da matsala. Roƙo Allah muke ba mu wadatar zuci da kau da kai gabarin duk abin da ke hannun wani makhluki mai azurtawa shi. Amma akwai inda kuma dole ka yi roƙo. Har ka kira zuwa ga Ubangiji, za mu ce kawo kuɗi a zuwa ma Allah aiki. Wannan dole mu gaya maka. Kuma in kai rowa sai mu ja maka aya: wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wal fuqara. Dole masu kuɗi ku yi kasafi taimaka ma da'awa da haikin wannan. Ka kalli da'awar, kar ka haɗa shi da wanda ya je gidanka yana ma kwaɗayi ga wani ya zalaga. Addinin aka ce ka zo ka taimaka. Kuna yin rowa sai ku je ku kashe kuɗaɗe a wata duniya a wasa da aikin banza. Abokan zama mu a ƙasan nan su kashe dukiyoyi kan addinin ƙarya, ko addinin kuna cikin wahala da sauransu. To ya kamata a san wannan. Na biyu, sai ka iske ɗalibi a masallaci yana sai ga an turo maka ku je masallaci kaza. Kuma abin mamaki, abin da za ka mamaki, wanda ya turo shi ya zo kira shi ma mai kuɗin ne. Ku je masallaci, nan ne ake roƙo, nan ne ake bara. Yana da hali ya bayar sai ya hana.
Sai a turo liman, kai ne sarkin a taimaka ko? Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai a nan garin ya taɓa wannan kukan, ya ce to kun turo min a zo a roƙe ni in bayar, gidan da nake ci gidan haya ne, gidan haya ne. Ya ce ba ku da adalci, ko na sa riguna fakaɗa fakaɗa, ko na hawa motoci na isa, amma shi bawan Allah liman da ke hutuba ya karanta da ya ja hankali, ba ku san cin shi ko shan shi ba ko? Sannan ku sake turo masa ku je masallaci, ka ɓoye naka. To na shigo da wannan ne saboda duk magana ce ta roƙo. Sai ka iske an tsallake masallatai sun fi wajen 10, an diro inda kake. Sai ku zo ku iske da nauyin liman da wanda yake ba nashi ba duk ku tara mai. To wannan rashin adalci ne, ba daidai ba ne. Da haka mukan ce da mutane, kai karka zo ka tambaye ni, tambaye ni abin da yake nauyi na da zan iya kai tsaye. Tambaye ni fatawa in gaya maka ina sani. Tambaye ni tafsirin aya. Amma magana kuɗin makaranta, wannan ba nauyina ba ne, ba nauyina ba ne kai tsaye. Nauyina ne amma kai sun kuye, ba kai tsaye ba. Ba ina korewa ba ne, amma kai tsaye ba shi ba ne. Kai sun kuye na yadda. Ku ji wannan magana da kyau. Hey, to ai muna ganin akwai jama'ar annabi a masallaci. Jama'ar annabi nawa suke buƙata? Wani da zai bayyana maka tasa buƙatar taka sai ka ji lange ce misali. Shi yasa ƙarƙashin wannan maganan, duk masallacin da muke da su a Kano, amma ko ina mu yi maka mu adalci. Masu kuɗi ku ce to gafata malam a ko ina ne, tunda ku malamai ana tunanin rahama da jinƙa inda kuke, gaskiya ne. A asibiti ce ku zo masallaci daga asibiti. To dan Allah ku buɗe asusu pool, ku cika asusun da kuɗi. Liman ba shi da ruwa da tsaki kan kuɗi, ku je ku riƙe kuɗinku. Kawai in wani ya zo kun turo, ku ce to malam ka ba mu tabbas kan mutumin nan, ka yadda ka ba da recommendation a bashi taimakon. Ba an huta ba? In ya so ku ci gaba da turo mutanen, amma ba ku tara kuɗin ba, ba ku ajiye ba, kuna ta turo musu, ba ku san cinsu da shinsu da lafiyarsu ba. Yana daga cikin baƙin zalunci da ake malanta a ƙasar Hausa. Mu mun san kudu, mun san ɓangaren duniyoyi, ba haka lamarin ke kasancewa ba. Mu ke cikin wannan yanayi ɗin. An gane? Idan kuka wayi gari malaman naku ba sa roƙon kuma sai ku ce suna da girman kai. A girmama kai dai ba girman kai ba, kai ke girman kai ɗin. Ga rowa, ga girman kai, ga kuma ƙyashi. So hikimar shigo da wannan tambaya yi, me za ka ce game da wato haƙuri ga barin roƙo? An gane? Roƙo ba kyau, amma akwai yadda kuma dole awwalu ma yajibu ne. Matarka in ta ce ba ni kaza, roƙo ne? Matarka ce. Roƙo ne. Amma wani iri? Fari, farin roƙo, ba baki ba. Awwalu ma yajibun ka ne ka bayar, ko ba haka ba? To amma ko ita yau da gobe sai ka ji ka siƙe. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'al yaghdabu. Wai shi Allah idan ka bar roƙon shi sai ya fishi da kai. Dan adam kuma in ka ce kullum ba ni ba ni, ko da babanka ne, sai kai da Allah ka fa san gari fa ya ci wuta ko? To kaga ka san me yake nufi kenan. Saboda hikimar shigo da wannan malam ne ya tambaya, me za ka ce game da yin haƙuri ga barin roƙo a irin wannan hali? Wani irin hali ne? Hali na ƙunci. Ko dai ya ci mushi ko ya mutu, ko ya roƙo. Yawa, to ya roƙa ko ya haƙura kawai. Me ya ce? Ƙila an ka ce ikhtulifa fi hukmi. Haka za mu ce ko ikhtalafa? Ikhtulifa bil bina'i lil majhul, saboda fa'ilin babu shi. Malamai sun ƙara ma juna ilimi akan hukuncin irin wannan roƙon. Hal huwa haramun am mubahun? Mutum na cikin hali ko dai ya ci, tunda ba abinci na halal sai na haram, to ya yi roƙo a bashi na halal ɗin ne don kada ya mutu, ko dai ya ƙi roƙon in ya so ya ci haramun ɗin. Shi ne yake tambaya. Ala ƙaulaini, akwai fatawa biyu ta malamai. Huma zantutukan nan guda biyu na almajiran Imamu Ahmad bin Hanbal ne ash-Shaybani, wa zahiru nassihuma ko wa zahiru nassihima Zahirin abin da suka faɗa, anna sabra anil mas'alati ja'izun. Haƙuri kar ka yi roƙon a wannan hali ya halatta. Ka san Imam Ahmad bin Hanbal shi ba ma karɓan kyauta.
To balantana roƙo.
To, so ya tafi akan mazhabar shi ne. Imam Ahmad baya karɓan kyautan masu mulki. Kai ba ma masu mulki ba, malaminsa Abdulrazzaq As-San'ani mai musannaf da shi da abokinsa Yahya ibn Ma'in za su tafi Yaman. Abdulrazzaq Yamani ne wanda ka rawaito daga ainihin Ma'amar an Ata ibn Sa'ib. Sai suka tafi za su je karatu a Yaman da Abdulrazzaq da Yahya ibn Ma'in. Sai suka ce to bari su bi ta Makka su yi ko tawafi ne su yi umra. Sun je suna tawafi, sai Yahya ya hango malam shi ma ya zo umra.
Wanda za ta
Eh, ce ah, Ahmad, ai ga malam. Suka kare, suka je suka yi gaisuwa. Ya ce wannan shine Ahmad ibn Hanbal. Ya ce lalle kuntu asma'u anhu balagani anhu khairun kathir, ko wani abu mai kama da haka. To dama za mu je wurinka ne malam. Ina za mu je? Yaman. To sai aka ce sai shi Abdulrazak sai ya ɗauko guziri ya ba Ahmad don yana masa halin da yake ciki. Imam Ahmad sai ya ƙi karɓa. Shi gafata malam, in akwai wanda zan karɓi kyautansa kai ne, li'annaka shaykhi, malami na ne. Ko da dai bai je gun karatun ba tukun. Domin har aka ce Yahya sai ce da shi, ah to ai Ahmad, ai mu zo mu Yaman a manta da shi, ga malam. Sai ce ina niyyar mu sai ta dire, sai mun je can din. Ya ba shi kyauta, ce ba zai karɓa ba. Ya ce inda zan karɓa gun wani wurinka ne. Menene ashahid? Tsintseni da kamun kai wanda shi ke wahalar da mu a yau sarahatan. Hiya alqana'atu fahfazha takun malikan law lam takun laka illa rahatal badani fanzur ila maliki dunya bi ajma'iha hal raha minha bi ghairi alqutn wal kafani. Yace ita ce qana'a, contentment, ka tsare ta sai ka zama sarki. An gane ko? To Allah ka ba mu qana'a.
Amin.
Imam Ahmad yana ganin a wannan yanayin ma ka yi haƙuri ja'izi ne. Ah, to amma kuma ya ci karo in dai haka ne da fatawar da ya bayar. Tun da Ɗawusu ya ce wanda ya samu kansa dole ya ci mushe ko jini ko alade, in bai ci ba ya mutu dan wuta ne. Ko? To menene azancin kuma a ce ainihin an samo daga gare shi tunda sahabbansa aka ce, ko baka fahimta ba ne?
Na'am.
Ko dai akwai mafita ne?
Da haka zace ai ba shi ba ne wannan Fahimtar su ce ba.
Madalla. Madalla, madalla. Shi dai ga abin da ya ce, zahirin nassin shine haƙuri akan wannan yanayi ja'izi ne. Ya ci karo da wancan magana kenan.
Ya ci gaba.
Fa innahu qila lahu, haka ne? Sai aka ce da shi, a to kaga kenan magana ta kuma ga Imam Ahmad. Sai aka ce to gafata malam, wannan mutumin da kace ya halatta yayi haƙuri, in aka sai aka ce da Imam Ahmad, idza khafa in lam yas'al an yamuta. To malam, in bai yi roƙo a bashi abin da zai ci ba zai mutu fa? Faƙala, sai ce la ya mutu, ina ai ba zai mutu ba. Saboda me? Ya atihi Allahu bi rizqihi, Allah zai kawo masa arzikinsa. Wane mutum? Au kama qal, ko ka dai magana tare da haka. To ta ina ne arzikin zai zo? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la, shine kila abin da zaka hango kenan. To amma wannan magana za ta wuce? Cewa yayi haƙurin ya halatta. Aka ce to ai zai mutu, ya ce ba zai mutu ba. Saboda tsabar yaƙini irin na magabata. Yaƙini ne kawai. Su fa idan Allah ya ce abu suna ganin sa kamar ra'ayil ayn ne. To da zamanin annabci yayi nesa, muka yi nesa da wancan lokacin, sai aka fara samun tawakkali, ya fara girgiza, shakka ta fara abun nan. Da zarar mutum ya samu aiki sai ɗiba da yawa don kare talauci da 'ya'yan shi da jikokin shi. Shine to wannan kenan. Sai ce mai a gaba.
Za mu iya hararo mafita tsakanin waccan magana cewa wanda bai ci ba ya mutu zai shiga wuta da kuma wannan cewa matsala haƙuri ɗin akan roƙo ja'izi ne.
Mece ce mafitar?
Wancan sai mu ce babu wanda zai roƙan.
Nan wurin mushen kawai shine mafitar. Nan kuma ga wanda zai roƙa.
Ya wani abin da ka hango Abin da ka hango ne.
iya kaucewa.
Sai ce da kai a inda babu wani ya ɗan taka gaba mana. Mu tafi kan mazhabar Imam Ahmad. Ya tattaki gaba mana. Ai yana cikin yani makharaja din ai. Ni da wannan mazhaba dai ba na tare da ita, a ban tare da ita. Ni ina tare da mazhabar Ibn Umar. Yace ana la as'aluhum min dunyahum shi'a fa in atawni falan arudda rizqallah. Ba na tambaye su komai na duniyar su, amma idan suka bani arzikin Allah ne, Allah ya koro arziki na dama ya batan kafa to ya dawo gida. Karba ne kai. Da fata an gane ko? To kila wani ya dan fi daɗi daɗi ko?
Gaskiya.
Allah ya ji kan magabatan mu.
Aw kama qala.
Shine.
Fa Ahmad mana'a wuqu' al-mas'alati.
Imam Ahmad shi ya hana aukuwar ma tambaya.
متى علم الله ضرورته وصدقه في ترك المسألة قيض له رزقا.
La ilaha illallah. Duk lokacin da Allah ya san, to menene Allah bai sani ba? Amma wannan an faɗe shi ne a masaƙi wanda ke koma zuwa ga shi mutumin. Da mata da kaifa da anna da haifu, yani me Allah bai sani ba. Amma sa'ilin da shi mutumin ya nuna da gaske yake, ai Allah ya baka dama ka yi aiki, ku yi aiki Allah zai gani. To wannan haka za ka fahimci magana a wannan siyaki. Idan Allah ya fahimci yana da larura da kuma gaskiyarsa wajen watsi da roƙon mutane, to a wani wurin qayyadallahu lahu rizqa, sai Allah ya musanya masa arziki a madadin wancan roƙon. Na'am.
وقال كثير من أصحاب أحمد والشافعي.
Amma ina da yawa cikin sahabban Imam Ahmad ibn Hanbal da almajiran Imam Shafi'i sun ce me?
تجب عليه المسألة.
Eh, dole ne ya yi roƙo. Nan sai ce yajibu alaihi mas'ala.
نعم.
Kai kuma ka ce tajibu, ya halatta, ya juz. Inda tsakanin fa'ili mu'annafi harafi shigo tsakanin su, zaka yi tazkiri da ta'anifi. Suka ce ina ai wajibi ne ya ma yi tambaya, ya yi roƙo. Ƙwarai da gaske, wannan tafi tafiya daidai ai. Suka ce wa illam yas'al In bai yi roƙon ba ya sabi Allah.
كان عاصيا. لأن المسألة تتضمن نجاته من
Saboda ya yi roƙon, roƙon ya ƙunshi tsirarsa mina talafi, daga mutuwa, shine talaf, halaka. Yanzu wace fata tafi dacewa? Ko shakka babu.
Ita ma kuma daga ashabi Ahmad.
To ka gani, daga cikin sahabban shi kenan, cikin ma'abotansu gaba ɗaya, Allah ya ramshe su, an sami bayanai masu harshen da mu kenan. To.
فصل من الصبر المحظور.
Fasali kenan, as-sabrul mahzur, haƙuri, wato magana zai akan wato haƙuri wanda yake haramtacce.
صبر الإنسان على ما يقصد هلاكه من سبع يعني سكوني، من سبع أو حية أو حريق أو ماء أو كافر يريد قتله.
Malam ya ce
إسلامه وصبره في الفتنة وقتال المسلمين.
Yake cewa yana daga cikin haƙuri da ba a yadda mutum ya yi ba, haƙuri haramtacce, sabrul insani ala ma yaq, haka ne, ma yaqsidu halakahu, mutum ya yi haƙuri kan abin da ya tinkaro zai halaka shi, min sabu'in, misali kamar naman jeji, misali damisa mai hargini ta tinkaro mutum, zaki mai gurnani ya tinkaro mutum, ya sha'ani barin ya haƙuri ya zo ya cinye ni, la, wannan ba halatta. Ko kerkeci, in kerkeci na cinye mutum kenan misali, ya tinkaro shi ya ce shi ya yi haƙuri. Au hayyatin, ko macijiya, a ce mesa ta naɗa mutum ta karya shi ta halaka shi, a'udhu billah. Ko irin miyagun macizan nan masu fursar da dafi da ke lalata tunanin ƙwaƙwalwa gaba ɗaya. Ga yanda za ka yi ka gudu, ka ce a ni tawakkaltu ala Allah, la, wannan ba haƙuri ba ne. To shi ma haƙuri ne, amma ba a son shi, tunda Allah baka hanyar da za ka tsira ka gudu. Au hariqin, ko mutum ga wuta gobara ganga ganga, ya ce yana nan wurin zai haƙuri har Allah ta'ala ya sa ya mutu ko ya samu shahada. Ce wannan ba shahada ba ne, saboda an gargaɗe ka, ka san matsalar, sannan ka ce za ka tsaya. Au ma'in, ko ruwa da ya taɗaɗo, ruwa mai yawa Wanda yake cinye gida, a'udhu billah, kana da iko ka gudu, kana da kace ba komai, ina nan har ruwan nan ya zo. Shi ma wannan ba haƙuri ba ne. Au kafirin yuridu qatlahu, ko kafiri da ya fito da musaddas, bundukiya, zai kashe mutum, bindiga, ya ce to ina nan, kuma kana da iko ka kare kanka, kana da ikon gudu, kana da kace jama'a kawo min ɗauki, duka ce na haƙura in mutu. Wannan duk ba haƙuri ba, yana daga cikin aji aji na haƙuri irin wanda aka haramta, mahzuri. Araftum?
نعم. بخلاف استسلامه وصبره في الفتنة وقتال المسلمين فإنه مباح له، بل يستحب بل
Bal yustahabbu.
يستحب الصبر كما دلت عليه النصوص.
Sabanin Yawa, sabanin istislamihi, sabanin ya ba da kai. Kamar yaya? Me bambancinsa? An zo yaƙin ne, an kama shi, an masa ƙofar rago, bayan da ya iya, me zai yi? Saranda, shine istislam. Nan ba za ka ce ya yi wannan haƙuri na miƙa wuya laifi ba ne. A to ai nan ba shi da ikon tsiran ne ai. Ko ba gane ba ne? Ya bambanta da misalin baya. Yawa, a lokacin fitina wa qital, da kuma lokacin yaƙar musulmi, fa innahu mubahun lahu bal yustahab. A irin wannan yanayi an halatta masa yayi irin wannan haƙuri, bal mustahabbi ne ba, dole ya miƙa wuya.
نعم. كما دلت عليه النصوص الكثيرة.
Yanda nassoshi masu yawa suka yi ishara akan haka.
Lokaci yayi.
Hana lokaci, to shikenan, sai mu tsaya anan. As'alullah rabbal alamin alkarim alazim almannan alhannan almannan an ya ummana bi rahmatihi wa fadlihi wa an yubarika fi hayatina wa an yamunna ala auladina wa ummatina bil hidayah. Ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali, ya kare mu da lafiya mai amfani. Cututtuka Allah ka raba mu da su, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka ba mu cikawa da imani. Malamanmu da suka riga mu zuwa ga Allah, Allah ka haska kaburburan su. Mu da muke raye, ka ƙara sanya mu rayuwa albarka, rabbal alamin. Ka kyashe mu da fitinar rayuwa, ka tsara musulmi da talauci, ka haɗa kan musulmi akan daidai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام.